Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Yanzu wani haka zai mun, to shi ma haka yanzu Ganduje zai ringa cewa yanzu haka Tinubu zai mun, duk da yake wai suna cewa shi ya sauka da kanshi. Wannan zancen banza ne. Ai kowa ya kalli Ganduje ya san Ganduje ya san mai yunwan mulki ne. Ba yanda za a yana kan mulki ya sauka. Ko shugaban karamar hukuma Ganduje yake kai ba zai sauka da kanshi ba, balle shugaba na jam'iyya na ƙasa. Akwai abubuwa da yawa da mutane ba sa ɗaukar darasi a kai. Ɗazu muke jin labarin saukan shugaban yake kai ba zai sauka da kanshi ba, balle shugaba na jam'iyya na ƙasa. To kaga yanzu duk abin da yayi, waɗanda ya ta muna nama, waɗanda ya ta hana a ba mukamai saboda hassadar da yake musu, wasu yaran shi ne fa na kusa da shi, makusantan shi ne, ya kamata ya taimake su su samu wasu mukamai wanda za su taimake shi su taimaki wasu, yaƙi ya hana. To yau ya sauka, yanzu ya zamanto ya yi ɓatan ɓakatantan kenan, in ji ɗan ƙwairo ya ce ba shiga tsuntsu ba shiga tarko, babu kuɗi kuma babu sarauta. To yanzu magana ta riga ta ƙare, ruwa ya ƙare ma ɗan kara, sai fara kama kame. To shine nan Allah ke nuna mana irin wannan, Allah na iya sanya wanda akwai gaba mai tsanani tsakaninku sai a.